رسول الله نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka wanda muka saba tattaunawa akan alfiqhul muqaran daga cikin littafin alqawanin alfiqhiyya wallafar al-imamu Ibn Juzai al-Kalbi al-Gharnati rahimahullahu rahmatan wasi'a. Yau a wancan mako da muka karatu mun tsaya ne mun shigo cikin alkitabun rabi, littafi na huɗu wanda yake magana akan zakka. Kuma a cikin wannan littafi mun yi babi ɗaya a ciki. Wannan babi yana maganar sharaɗan wajabcin zakka, kuma mun karkare wannan babi. Yau bi iznillahi za mu tashi babi na biyu. Malam ya ce albabu Thani fi khisali zakati, babi na biyu a cikin aikace-aikacen zakka, tadodi na zakka. Yace shurutu sihhati khisali zakati thalathu aw thalathatu, sharaɗan ingancin a aikace-aikacen zakka guda uku ne. A shartul awwalu, sharaɗi na farko, anniyatu, niyya, ala khilafin fil madhhabi, abu saɓani a cikin mazhaba. An yi saɓani wato a niyya sharaɗi ce ko ba sharaɗi ba, amma zance mafi shuhura niyya sharaɗi ce a bisa zakka. Don haka idan ka zo ka ba da kuɗi, kai mai kuɗi ne, ka ba da kuɗi kawai ba kai niyyar zakka ba, sai daga baya ka canja ra'ayi ka ce ai wancan kuɗin da na bayar sun zama zakka, to wannan bai ba, dole sai dai sai ka yi niyya tukunna. Wannan shine mashhuri. Yace yambani alaihi. Sannan ga wani misalin da zai gina a kansa shine hal tujzi man dafa'aha kurhan amla. Idan mutum ya ba da zakka bisa tilasta masa, sai da aka matsa masa, shi karan kansa saboda tsabar son kuɗi ba zai iya fitar da zakka ba, to wanda aka matsa masa ya fitar da ita ba da niyya ba, wannan ya isan masa ko bai isan masa ba? Wasahihu, abin da yake mai inganci, annaha tujzihi, idan mutum ya ba da zakka bisa tilastawa, wannan zakkar ta isan masa. Kasabi, sai zama kwatankwacinsa kwatankwacin yaro mai kuɗi wanda aka fitar masa da zakka, wal majnun, da kuma majanuni wanda mai kuɗi ne aka fitar masa da zakka. Athani, sharaɗi na biyu, ikhrajuha ba'da wujubiha bil hawl. Lalle ana fitar da zakka ne bayan wajabcinta, tana zama wajibi idan shekara ta zagayo. Ma'ana ba ko da yaushe ne ake wajabtawa mutum ya fitar da zakka ba, a'a, sai ta cika sharaɗai. Wannan sharaɗi shine shekara shekara ana juya ta. Aw tibi, wannan idan abin da ya shafi kuɗi kenan da kayayyakin kasuwanci. Aw tibi, ko kuma nuna abu yayi kamar kayan abinci da sauransu, dole sai yayi. Idan bai yi ba, kamar misali a kayan abinci yana cikin zangarniya bai riga ya gama nuna ba, to ba a fitan masa da zakka. Aw maji isa'i, ko kuma zuwan sa'i ga waɗanda za su fitar da zakka su ba wa sa'i wanda ake tattara ta domin ba wa al'ummar musulmi. To waɗannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci. Fa in akhrajaha qabla waqtiha, idan mutum ya fitar da zakka kafin lokacin ta yi, lam tujzihi, wannan zakkar bata isan masa ba, khilafan lahum, sabanin a wasu daga cikin malaman mazhabobi kamar Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad, Allah ya dada su. Waƙila, aka ce tujzihi, za ta isan masa, idza qaddamaha bi yasirin, idan ya fitar da ita kafin lokacinta da lokaci ɗan taƙi kaɗan. Wa qad ikhtulifa fi haddihi.
An yi saɓani wannan taƙi kaɗan ɗin ya iyakacinsa yake, sai aka ce min yaumin, ko dai kwana ɗaya, au yaumaini, ko kwana biyu, ila shaharin, kai har zuwa wata ɗaya. Duk wannan idan mutum ya fitar da zakka kafin wata misali, duk za a iya ɗaukansa ɗan taƙi. In ya haura wata, to shine za a ce wannan zakkar ba ta yi ba a mazhaba. Wa ta'khiruha ba'da waqtiha ma'a tamakkuni min ikhrajiha. Sannan a fitar da zakka bayan lokacinta, tare da cewa mutum yana da ikon ya fitar da ita, amma ya jinkirta ta, ya jinkirta fitar da ita sai da lokacin ya wuce, tare da cewa yana da damar hakan. To wannan abun sababun liddaman, sababi ne da za a ce sai Allah lamunce shi, ma'ana wajibi ne ya fitar da ita, ana lamuntarsa. Wal isyani, daɗin daɗawa, dalili ne da zai sa ya yi sabo. Don haka abin da ya fi dacewa, komai ka yi shi akan lokaci, kada ka jinkirta kuma kada ka yi kafin lokacin ya zo. Athalith, abu na uku daga cikin sharaɗai na tadodi na zakka, daf'uha liman yastahiquha. Lallai ana so a ba da zakka ga wanda ya cancance ta. Kada ka ba da zakka ga wanda bai cancanta ba, ko ka ba masu a dinga masu kuɗi su dinga circulating zakkar a tsakanin family ɗinsu da danginsu. Da yawa akwai masu haka. To in aka yi haka, manufar ba da zakka ta fita, saboda caka kai la yakuna dulatan bainal agniya minku, kada dukiya ta zamo circulating take yi, tana zagayawa tsakanin kawai masu wadata, sai zama na shi talaka kawai ribarsa da dukiya sai dai ga kawai tana ficewa, amma shi ba zai samu kaso ba. Kaga idan aka yi haka, to wannan yana daga cikin dalilin fantsamar hassada da ganin kyashi da keta da manya-manyan laifuffuka. Duk wannan abin yana jawo su. Wa mamnu'atuha thalathatun, abubuwan da aka hana a cikin zakka guda uku ne, ba a san a yi su. An tubtala bil manni wal adha, ba a so mutum ya ɓata zakkarsa ta hanyar gori da cutarwa. La tubtilu sadaqatikum ko bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. To ba a so a ɓata, kana da kuɗi kayo mutum alkhairi, ko ka je kana faɗa ai mu muka yi masa, ko ka dinga cutar da shi da magana, duka waɗannan abubuwan ba a san su. Wa an yuhshara al-musaddiqu an-nasa ilaiha, yana ɗaya daga cikin abin da aka hana, mai ba da zakkar ya tattara mutane zuwa waje ɗaya, kamar ya ce ƙofar gidansa a tattaru ai dandazo, ana turereniya, ana turmutsutsu, duk wannan bai dace ba. Bal yuzakkihim bi mawadi'ihim, abinda zai yi shine ya ba da zakka ya kai musu wurarensu. Wa an yashtari rajulu sadaqatahu, kuma daga cikin abin da aka hana, mutum ya sai zakkarsa. Ka ba da zakka kuma ka zo ka ce a siyan ma da wannan abin da ka ba da zakka a kansa. To kaga duk waɗannan ba su dace ba. Sai adabuha, akwai tana da laduba sittatun guda shida. Na farko, an yi khurijaha tayyibatan biha nafsu, mutum ya fitar da zakka yana mai jin daɗi a ransa. Ma'ana kada ka fitar da zakka ɗin nan kana nunkufurci, kana ganin cewa kai za a ba wayo a ƙwace ba dukiya, sai ka ce kai ka ba wa kanka, ba Allah ne ya baka ba. To ba a san mutum in zai fitar da zakka ya zama ne yana samun wato tsaba son kuɗin, yana sa masa wato ƙyashi a cikin zuciyarsa, ba a san haka. Na biyu, an takuna min atyabi kasbihi, zakkan nan ta zamo daga cikin mafi halaccin abin da yake tsoruruta. Na uku, wa min khiyarihi, da kuma zaɓaɓɓu.
Na halal kuma zaɓaɓɓe. Kaga sai an saka waɗannan abubuwa. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Dole sai an samu wannan. Na huɗu, wa yasturuha an a'yunin nas, ya dinga ɓoye zakkan nan daga idan mutane. Waƙila, aka ce al-izharu fil fara'id afdalu, a bayyana zakkar a cikin abin da yake zakka ta farilla shine yafi. Na biyar, wa an yaj'ala man yatawallaha, a ɗauki nauyin wanda zai jibinci lamarin ba da zakkar. Kada ka ce kai ne mai kuɗi sai da kanka, a'a. Wal amilina alaiha ɗin nan tana nan, su ma an sun yi aikin a ba su ladan aikin su a cikin abin da aka fitar na zakka. Da wannan zai ƙara wa abin armashi, ya zamana dukiyar ta mamaye ko ina da ina. Khawfat thana'i, abin da yasa ake so ya bawa wanda zai jibinci lamarin ba da ita saboda gudun yabo. Abin da kake yi ɗin nan wajibi ne na Allah da ya ɗora shi a kanka, baka buƙatar sai an yabe ka. Da haka idan ka ba da wani ka bayar aka kai, to wannan abin ana son sa. Sai na shida, wa an yad'u qabiduha lidafi'iha, a mai karɓar zakar ana so yayi addu'a ga wanda ya ba da zakar. Wannan yana daga cikin laduba. Wa aujaba zalika zahiriyya, malaman zahiriya ma sun ce wajibi ne kai wanda aka bawa zakka ka ce Allah ya ƙara arziki, Allah ya ruɓanya hanyoyin samu, Allah ya riƙa su, Allah ya yi musu albarka, Allah ya wato Allah ya kautar da idan mahasada. Da irin waɗannan abubuwan ne ana son su, ko dai ka yi a fili ko ka yi a ɓoye, amma a ɓoyen zai fi. Ina fata an gane. Wallahu a'lamu bis-sawabi, Allah shine mafi sanin abin da yake daidai. Albabu thalith, babi na uku, fi zakatil aini, a cikin zakka ta aini, wato kuɗi. Wa huwa zahabu, shi kuɗi a musulunci shine az-zahabu wal fiddatu, dinari da azurfa. Sawa'un kana maskukan, sawa'un wannan kuɗin an ƙera shi ya zama a siga ta ƙwandala, aw masugan, ko an tsara shi ya zamo awarwaro ko a yari ko sarƙa, au naqratan, ko kuma a'a a zuba yake ko an daskarar da shi. Duka waɗannan nau'o'i na dinare da azurfa akwai zakka a cikinsu. Wa fihi sab'u masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli guda bakwai. Al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko, fin nisabi, an yi ta ne akan nisabin zakka. Ya nisabin zakka yake? Sai ce wa nisabu az-zahabi 20 dinaran shar'iyyatan. Nisabin dinare shine az-zahab. To sai mutum yana da dinare 20 wanda aka yadda da su. Waznu kulli dinarin 72 habbatan min ash-sha'ir al-mutawassit, wanda idan an auna wannan dinarin, kowane dinare ɗaya zai ɗauki nauyin sha'ir, ƙwaya ta sha'ir guda 70 daidai. Sha'ir ɗin ba zara-zara ba, kuma ba guntaye ba, a'a, matsakaicin sha'ir. To idan ka ɗora sha'ir guda 70 daidai akan sikeli ƙwayarsa, to shine abin da zai ba da nauyin dinare guda ɗaya, wanda wannan dinare ɗaya ɗin sai ka samu guda 20 sannan zakka ta wajaba. Yace wa hiya nahwa 17 dinaran min al-jariyati fi zamanina. Malam ya ce a zamaninmu a yanzu dinaran yanzu bai kai wancan 20 ba na zamanin da ake magana. Mu dinaran da ake amfani a yanzu, in ji malam fa wanda ya littafin nan, sai ya ce kwatankwacin dinare 17 ne. To wannan mu kuma a yanzu za mu iya cewa kamar giram 80. Inda mu a yanzu za Idan kana da giram 80 na dinare, aka auna ma shi ya kai giram 80, to zakka ta wajaba a kansa. Ina fatan an gane. Wa nisabul fiddati, nisabin zakka kuma na azurfa fa, sai ce mi'ata dirhamin, idan suka kai dirhami 200 shari'iya wanda aka yadda da shi, dirhami na shari'a wanda aka yadda da shi, wa hiya khamsu awaqin, shine uqiya guda 5 shari'iya wanda aka yadda da ita. Waznu kulli dirhamin, nawun kowane dirhami, 50 habbatan wa khumusa habbatin min ash-sha'ir al-mutawassit. Zai zamo nauyin kowane dirhami a wato ƙwaya ta sha'ir matsakaiciya guda 50 da kuma 1 cikin 5 na sha'ir wanda yake tsaka-tsaki. Sai ce wa hiya nahwu 140 mithqalan min al-mathaqili al-jariyati al-ana bil andalusi wal maghrib. Shine kwatankwacin nauyin 40 daga cikin nauye-nauyen da suke gudana a yanzu a cikin harkar sha'anin canjin kuɗi wanda yake gudana a Andalusiya a ƙasar Maghrib. Wannan magana yana yin ta ne tun a lokacinsa, amma a lokacinmu nauyin wannan dirhami da ya cancanci ya zama nisabi to shine giram 560. Idan mutum yana da azurfa da ta kai nauyin giram 560, to zakka ta wajaba a kansa. Yace wahiyar lati fi kulli dinarin asharatu darahim, ita ce ɗin nan dai wanda a cikin kowane dinari ɗaya akan samu dirhami guda 10. Wa fi kulli sab'ati danarira uqiyatun min awaqi zamanina, kuma a cikin dukkanin wato a dinare guda 7 akwai uqiya daga cikin uqiyoyi na zamanin. To ya gama da wannan, sai ce wa tudammu asnafu adh-dhahabi wal fiddati ba'daha ila ba'd. Ana gwama dangogi na zinare da azurfa shashin su izuwa shashi. Ma'ana abinka bai kai nisabi ba a matsayinsa na zinare kadai ko kuma a matsayinsa na azurfa kadai, amma idan ka haɗa zinaren nan da kake da shi da azurfan nan da kake da shi, zaka ga ya kai nisabi. To haɗa su sai a fitar musu da zakka. Wa yudammu adh-dhahabu ila al-fiddati, akan gwama zinare zuwa azurfa, khilafan lishafi'i wa Ibn Hanbal, sabanin mahangar Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wa dammuhu bil ajza'i duna al-qima, amma a sani gwama shi ɗin nan ana la'akari da yanki yanki, bangarori na cikin sa, lalle shi din ne, duna al-qima, ba ƙimarsa za a kalla ba. Fa yukmalu bihi ma nisaban, in aka hada su sai a tashi nisabi da su biyun nan. Sai ƙara baka misali, sai ce fa man kana lahu nisfu nisabin, wanda ya kasance yana da rabin nisabi min zahabin na daga zinare, wa nisfuhu min fiddatin, ina da kuma rabin nisabi na daga azurfa, wajabat alaihi zakatu, wannan mutumi zakata wajaba a kansa. Falau kana lahu duna nisabin min zahabin wa qimatuhu nisabun min al-fidda lam yajib alaihi. Da kuma a ce yana da koma bayan nisabi na zinare, yana da zinare da yawa amma bai kai nisabi ba, sannan kuma yana da kiman nisabi na fidda, lam yajib alaihi, to zakka ba ta wajaba a kansa ba. Domin me? Domin ba kima ake la'akari da shi ba, a'a juz'i ake la'akari da shi a wajen fitar da zakka. Wallahu ta'ala a'lam. Ina fatan an gane. Sai ce al-mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, in kanat ad-dananiru aw ad-darahimu an-naqisa tajri adadan bi jarayanil wazina Fa fiha zakatun khilafan lahuma. Idan ya kasance zinaran da ake da shi a ƙasa ko kuma dirhaman da ake da su a ƙasa wanda suka tawaya, tajiri adadan, ya zama nan aka auna su wajen adadinsu za su ba da adadin da ake so na fitar da zakka, bijarayanil wazina, ta hanyar gudanar dinaran da aka auna. Ma'ana ga dinare wanda tauyayye ne bai kai nisabi ba, ga azurfa tauyayya wacce bata kai nisabi ba. Idan gaba ɗaya kai musu kuɗin goro aka zo aka auna su sai zamana sun kai nisabi, to fa fiha zakatun, a cikin su akwai zakka, khilafan lahuma, sabanin mazhabar Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i. Wa qala Suhnun, malam Suhnun ya ce innama tajibu in kana naqsu yasiran, kadai dai zakka tana wajaba a cikin su idan tawayar ta zamo mai sauƙi ce. Wa in kanat la tajri bi jarayanil wazina, koda kuwa idan aka auna su ba za su ba da wajen gudanar da su ba su ba da awan wanda aka auna ba, to in dai abin da ya tauye a cikinsu kaɗan ne kawai a fitar da zakka a cikinsu. Fala zakata fihi ma ittifaqan hatta yabluga waznuha khamsa awaqin. Yace idan ya zamana ko da an auna su din za su ba da wannan adadin, to babu zakka a cikinsu har sai idan sun kai kwatankwacin ƙuƙiya guda 5, to a lokacin shine zakka ta wajaba. Almas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, in kanat ad-darahimu aw ad-dananiru makhlutatan bin nuhasi. Idan ya kasance wato dirhamai da ake da su a ƙasa ko kuma dinare da ake da shi a ƙasa an cuɗanya su da aluminium aw ghairihi ko waninsa, usqita, sai a fitar da aluminium, wa zukki anil aini, za a ba da zakka ta aini, shine dinare da azurfa. Ina ba ta an gane. Don haka idan aka haɗa dinare da azurfa da wani abu ba su ba, to ana cire abin da ba su ba, kawai su za a auna. Idan an auna su suka ba da abin da ake buƙata, to wannan shine nisabi na zakka. Duk muna maganar ainu ne har yanzu. Sai almas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu, fil qadri al mukhraj, a cikin gwargwadon abin da za a fitar. Wa huwa rubu'ul ushri. To abin da za a fitar a cikin aini zinare ko azurfa shine kaso 1 bisa 40. A cikin 40 kawai kaso 1 za a fitar, shine rubu'ul ushri. Abin da ake cewa ushur, 1 bisa 10. Kaga kana 1 bisa guda sai aka ce rubu'insa. Kaga a cikin 40 kaso 1 kenan. Mana idan kana da naira 40 misali, ko da ke ba mu zo magana ma yanzu, aini muke magana. Har yanzu ba a zo da maganar warak ba, ba mu zo ga maganar kuɗi a warak ba. Don haka idan kana da dinare 40, dinare zuwa za ka fitar dinare 1. Idan dinare 20 ne, to za ka fitar da me? Rabin dinare. Wannan shi ne rubul ushiri. Kaga shi zakkar dinare daga nawa yake farawa? Daga 20. Sai ce fafil 20 dinaran nisfu dinar. A cikin dinare 20 zaka fitar da rabin dinare. Wa fi mi'atai dirhamin khamsatu darahima. A cikin dirhami guda 200 zaka fitar da dirhami 5. Wa ma zada, abin da kuma ya karu, fa bi hisabi zalika, to za a yi lissafi akan haka. Wa in kalla, koda ko abin da ya ƙaru ɗin kaɗan ne, ai lissafi baya ci. Kaga idan aka sami a dinari misali 240, nawa za a fitar? Dinari 200 nawa za a fitar?
To 240 fa sai a fitar da shida. Kaga lissafi baya ci. Shine aka ce wa ma zada fa bi hisabi zalika wa in qalla, koda ko kadan ne. Khilafan li Abi Hanifa, sabanin mazhabar Imamu Abu Hanifa, fi qaulihi, a cikin faɗin salashe a fi za'idi, babu abin da za a ƙara a cikin abin da ya ƙaru hatta ya buluga 40 dirhaman, har sai ya kai dirhami 40. To don haka a wajen Abu Hanifa idan aka samu 240 to za a fitar da zakka. Amma idan 220 ne ba za a fitar ba. Amma a wajen Imamu Malik idan aka samu 220 za a fitar da dirhami 5.5. Ina fatan an gane. Idan aka samu dirhami 210 za a fitar da dirhami 5.25. Ai lissafi baya ci. To wannan ai ya fi zama a hawaɗu ko? An fi gamewa. A sai ya ce wa yadfa'u anil zahabi zahaban wa anil fiddati fiddatan. Idan ya zo fitarwa kowanne za a ware masa. Wajen dinare a fitar da dinare, wajen azurfa a fitar da azurfa. Fa in arada an yadfa'a zahaban an fiddatin aw fiddatan an zahabin. Idan misali shi mai kuɗi da aka zo kawai sai ce shi abin da yake so a auna masa dinaransa, amma yana son kuɗinsa na dinari. Don haka abin da ya kama za a fitar da zakka zai fitar da shi a cikin dukiyarsa ta dirhami. Ko kuma ce a'a, dirhamin nan yana so a ajiye, duk abin da ya kama zai fitar da shi daga cikin dinari. Jaza fil wajhaini, ya halatta haka a cikin fuskoki guda biyu, khilafan li Shafi'i fihima, sabanin Imamu Shafi'i wanda ya ce dinari idan aka fitar to idan aka auna shi to dinari za a fitar, azurfa idan aka auna ta azurfa za a fitar, inji Imamu Shafi'i. Wasu Hunun, da kuma Suhunun, shi kuma yayi saɓani fi daf'i dhahabi anil fidda, wajen mutum a auna masa azurfa amma in ya tashi fitarwa ya ba da dinari, shi ya ce wannan bai dace ba. Wa alal jawazi, a idan muka yi riko da halaccin hakan muka ce eh lalle mun yarda da cewa, ko kuma muka yi riko da maganar cewa za a biya dinare maimakon azurfa ko azurfa maimakon dinare, shine wa alal jawazi fayadfa'uhu bil qima. Dan haka mai kuɗi zai iya ba da zakka da ƙimar abin nan, wannan kuɗin, ko da ba shi ba, ma balagat, a ƙimar abin da ya isa. Aka yi ɗauko wani abin daban ma ba dinare ba azurfa ba, ka ba da shi fil mashhuri, a cikin mashhuriyan magana. Wakila bil qima, wata faɗa kuma aka ce a zaka iya ba da ƙimar malam tanqus an asharati darahim, matuƙar ba su tawaye daga wato a dirhami 10 ba dinari ga dinari. Wakila bi asharati darahima shar'iyya lid-dinari shar'i, wasu kuma suka ce a'a, wato dirhami guda 10 ne, a dirhamai guda 10 na daidai ga dinari a wanda yake an yarda da shi a shari'a. Al-mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar, fi man istafada malan. Wannan mas'ala ana yin ta ne ga wanda ya sami dukiya. To kafin mu ci gaba da wannan mas'alar, duka maganar kuɗi ɗin nan da ake yi, ainu da aka yi magana ce ake ta az-zahab wal fidda. Wannan az-zahab wal fidda din shine kuɗin da ake amfani da shi a zamanin da. A fuskar shari'ar musulunci in aka ce kuɗi to ana nufin dinari da azurfa. Daga baya aka sami waɗannan kuɗaɗe na takarda da kuma kuɗaɗe na tsaba, amma tsabar ba dinare ba, ba azurfa ba, wani abun ne daban, wani ƙarfe ne daban, kamar ƙarfenmu na kwabbai da silalla da ahu da sauransu. Waɗannan kaga ba dinare ba ne, ba azurfa ba ne, ko ba haka ba ne? To wannan kuɗin idan mutum yana da su ya zai? To sai aka ce Su ma waɗannan kuɗaɗen, sawa'un kuɗin Afirka kake da shi, ko kuɗin Asia, ko kuɗin Europe, ko kuɗin America, ko ma wace ƙasa ce, kuɗin Najeriya kake da shi ko Ghana, ko dala kake da ita ta Amurka, ko riyal kake da shi na Saudiya, to abin da za ka auna shi sai ka auna nauyin wannan da dinari. Don haka ba za ka fitar da zakkar naira ba sai ka auna abin da kake da shi ya kai ƙima ta dinari 20. Ina fata an gane. Yanzu wannan ƙima ta dinari 20 ɗin da shi ake magana, ba maganar naira ba. To don haka abin da kake juyawa sai ya kai ƙimarsa ta kai dinari 20 ko dirhami 200. To tukunna sannan zaka ba da zakka, wanda yanzu ana magana kusan miliyan 2 ake magana, ko ba haka ba? Yanzu dinari 20 ɗin nan ƙimarsa naira miliyan 2 ake magana, saboda tsabar wato faɗuwar darajar naira, wanda da bai fi 100,000 ba, 200,000, 300, amma yanzu ya zabtare. To idan ka tashi in ya kai wannan, to ko miliyan nawa kake da shi, kai ma hukuncinka shine hukuncin zakkar ainu, shine zaka ba da mai rubu'ul ushuri, 1 over 40. Da haka idan kana da miliyan 40 ka tashi zakka, nawa zaka fitar? Zaka ba da miliyan 1. Amma wani in ya ɗauko miliyan 1 ɗin da ya ɗauko ta, ya ga cewa an zabtare masa, yanzu ya zama 39. To ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, sai ka ga yana ganin gashi, bai tuna da baiwa da Allah ya masa, ina da 39 ba aji, abun ba zai kalle ta ba, sai daga kallon kimar wannan ɗayar. Haka wanda yake da biliyan 40, in ya ɗauko biliyan 1 ɗin nan, biliyan 1 ga a cikin 40, sai ga saboda a shaitanu ya idukumul faqra, zai ga sai abin da zai zo zuciya sai cewa za ku yi abubuwa da yawa da biliyan 1 ɗin nan, abin da zai dinga zuwa zuciyarsa kenan. Da Allah zai sa mutane su fi ƙarfin zuciyarsu, a dinga ba da zakkan nan yanda ya dace. Komai yawan nan namu da kake gani, to wallahi kuɗin da Allah ya bamu za a iya markaɗe talauci, a dinga samun abubuwan aiki. Sai dai duk masu kuɗi, wato kai da kake baka da sisi, to sun fi ka san kuɗin, saboda gani suke kai baka san ƙimar harkar nema ba. Shi yasa to sai ko kuma abun za a ba da zakar gashi fa galibi in ka ɗauki dunkulallen abu ka ba mutum, wataƙila mutum yana da fikira, yana da ma sana'a a ƙasa wataƙila wanda yake yi, amma ba shi da jari. Kana ɗauka kana ba shi, zai je ya faɗaɗa sana'arsa, shi ma wata nan bayarwa zai, amma ba za a bayar ba, sai a ɗauko wani ɗan abu, ko kuɗin ne sai a ɗauko a tsakuro 100,000. Masu ba da 100,000 ba su ne masu yawa, ko 50,000, ko 5,000 ba ko subhanallah. To ai kaga akwai matsala. Ko kuma a ba da abinci. To waɗannan abubuwan da za mu gyara su, da Allah zai sa mana albarka. To almuhim dai abin da muke ƙoƙarin faɗa a shine hukuncin kuɗi da yake yawo a wannan zamani shine yana bin hukuncin ainu ɗin nan, az-zahab wal fidda. Wannan shine abin da nake so na faɗa. Wallahu a'lam. Al-mas'alatu al-khamisa, mas'ala ta biyar, fi man istafada malan, a cikin wanda ya samu almalul mustafad. Almalul mustafad shine hakan nan kana zaune dare ɗaya Allah kan yi bature, ba aikin da kai, cikin falalar Allah sai kaga Allah ya kama naira miliyan 50, naira miliyan 100. Wannan shine almalul mustafad. Sawa'un gado ka samu ko kuma wani ne ya yi ma kyauta daga cikin masoya, ko kuma a'a zaɓar ka aka yi ka zama ɗan majalisa na tarayyar Najeriya, Kana zuwa akawun ɗinka aka ce gaba da lamba akawun, a rana ɗaya sai ka ga miliyan 40 sun shigo. Kafin dare yayi sai ka ƙara ganin wata 30 ta shigo. Ba a waye gari ba sai da ka ga akawun ɗinka ya waye gari da miliyan 200. Wannan shi ne halin da muke ciki a Najeriya. Kaga wannan shi ba almalul Mustafa ne. Eh? A wannan duk abin da muke magana cewa wannan almal ɗin almalul Mustafa shine almalul Mustafa. To almalul Mustafa a wajen wasu malaman mazhaba, a wajen wasu malaman mazhaba kana samun sa to take anan zaka fitar da zakarsa, saboda malul Mustafa ne nan take, ba sai kai wata abin nan ba. To amma mazhaban malikiya to sai suka ce malul Mustafa din ma shi ma sai an bi waɗannan hanyoyi, sai ya kai shekara guda a wajenka, sannan sai ya kai nisabi. Ina fatan an gane. To wannan shine abin da zamu karanta yanzu. Yace fi man istafada malan, a cikin wanda ya samu dukiya, fa in kana min hibatin, idan wannan dukiya ta kasance kyauta aka bashi, aw min mirathi, ko kuma gado yayi, aw min bai'in, ko kuma siye da siyarwa yayi. Kamar wani mutum dan canji yana cikin harkar canjin sa, lokaci guda sai samu naira biliyan 6. Ƙari ne kawai, wani riba ce. Sai mutumin ya ce ai kamata yayi kawai zai tafi Dubai. Shi da mun bai karatu, yana da kishirwar karatu, kawai zai tafi da shi da iyalinsa gaba ɗaya a can za su yi karatu, shi ma ya samu ya karatu. Sai aka ba shawara aka ce a'a, kada ka je wannan abu, in karatu ne ka tsaya ka gina ma makaranta a nan. Ya fara gina makaranta, daga ƙarshe wannan tunanin ya haɓaka shi, daga baya gina university ma. Yanzu haka university ɗin tana nan tana aiki, an ba ta lasisi daga NUC. To waɗannan irin su ake buƙata. In ka samu dukiya to kai wani abu muhimmi. To sai ce su malikiya sai suka ce lam tajib alaihi zakatu, wannan dukiyar zakka ba ta wajaba akan ta hatta ya hula alaihi alhaulu, har sai shekara ta dawo akai. Wa in kana ribha mali zakatin li hauli aslihi, amma idan wannan dukiyar ta zamo riba ce ta zakka, ribha malin zakkahu li hauli aslihi, riba ce ta zakkar da dukiyar da yayi zakka wannan dukiyar a shekarar asalinta, kana al-aslu nisaban aw dunahu idza atamma nisaban bi ribhihi, sai zama asalin nan ya kasance nisabi ne ko kuma koma bayan nisabi. Idza atamma nisaban, idan ya cika nisabi bi ribihi da dukiyarsa. Fa inna ribhal mala, fa inna ribhal mala kai ko fa inna ribhal mali madmumun ila aslihi. To a sani haƙiƙa a ribar dukiya ana gwama ta ne da asalinta. Don haka idan wannan riba ce ta dukiyar da aka yi zakka da asalinta, to zai fitar da zakkan wannan ribar a lokacin da aka samu. Wa idza stafada fa'idataini, idan mutum ya samu fa'idar dukiya almalil mustafad, ya samu fa'ida guda biyu, fa in kanat kullu wahidatin nisaban, idan kowace dukiya ta zamo nisabi ne na zakka, ta kai nisabi a karan kanta, fa akthara, ko mafi yawa daga nisabi, zakkaha li hauliha, to sai ya bada zakatta idan ta cika shekara. Wa in kamulan nisab, idan kuma nisabi ya cika, yudammu ihdahuma ila al-ukhra, ko bi dhammi ihdahuma ila al-ukhra, ta hanyar gwama wata almalil mustafad da wata almalil mustafad, zakkahuma ma'an, to zai yi zakkasu su bi ɗin nan da aka samu li hauli thaniya, idan dukiya ta biyu ta cika shekara ɗaya. Wa in kanat al-ula wahdaha nisaban, Idan almalil mustafad na farko shi a karan kansa ya zama nisabi, to zakka hali hauliha, zai zakkarsa idan ya cika shekara. Wanta zara bi thaniyati haulaha, ita ma dukiyar da ya samu ta biyu wanda ita ma ta cika nisabi, ita ma sai ya jira shekarar ta ta cika sai ya ba da zakarta. Wa in kanat athaniyatu nisaban wahdaha, idan kuwa dukiyar da ya samu ta biyu ita ce ta cika nisabi ita kadai, zakkahuma ma'aha li hauli thaniya, to zai hada dukiyar farko da ta biyu, sai idan ta biyun ta cika shekara guda sai ya ba da zakkarsu gabaki ɗaya da ta ɗayan da ta biyu. To wannan shine a taƙaice. Duk waɗannan Malikiya sun yi wannan saboda su sun ce sharaɗin nan na zakka yana nan, ba za ka taɓa fitar da zakka ba sai ta cika shekara. Duk dukiyar da ka samu, ko yau ka sami dukiya ko waye, to sai ya cika shekara. Amma su sauran malamai suka ce a'a, idan Allah ya kai daɗe ɗaya bature, to a lokacin ya kamata ma ka fitar da zakka, saboda akwai hadisai da suke nuna haka. Bisa haka ne ma akan almalil Mustafa ɗin nan malamai suka yi maganar zakka albashi. Shin albashi akwai zakka a cikinsa ko babu? Saboda ai a dunkule kake samun kuɗi. Akwai wanda albashinsu ya kai nisabi na zakka, kamar irin masu aiki a NNPC, a manyan ma'aikatu irin NCC da sauransu. Za ka ga wani albashinsa duk shekara, irin su a ma'aikatan mai, masu tatar mai, za ka ga wani albashinsa a duk wata miliyan 5, miliyan 6, miliyan 7. Za ka ga akwai a Najeriya ba akwai masu irin wani albashi, kada ka yi mamaki, akwai masu irin wani albashi. To kaga shi wannan in ya samu dukiyar, kaga almalul Mustafa ne. To da yawa akwai malaman mazhaba da suke ganin wannan kawai kana samu ka fitar masa da zakkarsa kawai ka gama. Eh, a duk wata ko kuma duk sanda ka samu. Wani zubin ma allowance za a baka in kana irin waɗannan ma'aikatan, sai ka ga allowance miliyan 20, miliyan 50, irin waɗannan wuraren. To bisa wannan ne wasu ƙasashe suke ganin cewa kai albashi ma ba sai ya kai nisabi ba, kawai almalul Mustafa na haka lokacin da aka same shi a fitar da zakka kawai sai suka isdarin karar da yake gwamnati ce, malamai da aka bata fatawa, sai aka ce to duk ma'aikatan wannan ƙasar kawai a sa musu zakkansu, duk wata ana fitar musu da shi. Da haka a albashinka idan 40,000 za ka samu, sai dai ka ga 39,000. Idan 1,000 an ba da zakkarta. A Najeriya ba a yi. A da ai ba zakka ba ce. A'a, ai su wannan ƙasashen sunanta zakka. Mu union du ba sunansa zakka ba, a'a, haraji ne na wani abu. Ina ba ta an gane. To don haka su waɗannan ƙasashen su da yin wannan. Akwai wannan fatawar da take ta yawo a Najeriya cewa a dinga ɗaukan zakka albashi, amma dai mu dai ba mu yarda da irin wannan. Yawa, yaushe za ka je wani albashinsa 40,000 ne, wani 80,000 ne. In ka zare masa 2,000 nan, to wataƙila sai ya yi bashi. Masu albashi mai kauri ɗin ma a Najeriya, irin masu 200,000, 300,000, 400, 500, waɗannan za ka ga galibi da bashi suke ƙarasawa, saboda tattalin arzikin ya yi ƙasa, abubuwa sun tashi, sun ta'azzara, komai ya yi tsada. Don haka da tsada kayayyaki za a ji ko kuma da cire zakka. Don haka daman su Malikiya ba su yi da wannan ba. Almalul Mustafa daman sai illa an yahula alaihi alhaul, ko ba haka ba? Su Malikiya sharaɗin nan guda biyu ko da yaushe kowace irin dukiya ce suna nan. An yabluga nisaban, an yahula alaihi alhaul. Wannan Malikiya suna ɗan To don haka dukiyar da aka samu ai bata kai nisabi ba, don haka ba zakka ciki. Sana abu na biyu, lam yahul alaihi alhawl, bai shekara ba. Don haka muna nan kan ɗabi'a. Idan Allah ya sa ma'aikacin gwamnati yana business aside, sai Allah maɗaukin sarki ya sa wa abin da yake business albarka. To idan ya kai nisabi kuma ya shekara, to wannan abin da yake business a cikinsa sai ya fitar masa da zakka. Ina fata an gane. Amma ba wannan albashi hannu baka hannu ƙwarya ba, wanda da ƙyar ake kai wata da shi, ba irinsa ake nufi ba. Sai dai idan Allah ya horewa ma'aikaci yana wata harka, to shine zai yi. Wallahu a'lam. Almas'alatu sadisa, mas'ala ta shida, fi zakatil huli, a cikin zakata wato kayan ado na zinare ko daham ko waye da waye da mata suke amfani da shi. Sai ce yanqasimu huliyyu dhahabi wal fiddati ila arba'ati aqsami. Wato kayan ado ɗin nan na mata na zinare da azurfa zaka iya kasa su gida huɗu. Na farko, an yuttakhadha lil libasil jaiz, abin da za a riƙe shi a matsayin abin sawa na jaiz, na halal. Ma'ana mace tana da kayanta na ado, tana da awarwaro, tana da zobe, tana da yari, tana da sarƙa, wataƙila awarwaron ma akwai na sawa a ƙafa, akwai banda na sawa a hannu. Amma duk wannan an tanade shi domin me? Dan ado. To sai malam ya ce fala zakata fihi, to wannan babu zakka a cikin sa, khilafan li Abi Hanifa, sabanin mazhaba Abu Hanifa. Wasani, abu na biyu, an yuttakhadha litijara. A'a, harkar dinari ɗin nan da kayan ado ɗin nan business ake da shi, kasuwanci ake da shi. Fa fihi zakatu ijma'an, wannan bisa ijma'in malamai akwai zakka a ciki. A menene wa yu'tabar ko bi waznihi duna qimatihi, ana yin la'akari da awansa ba ƙimarsa ba, duna qimati siyagatihi, ba ƙimar ƙera shi ba. Wa thalith, abu na uku, lil kira'i, abin da aka yi dan a dinga ba da hayarsa. Warabi'u, na huɗu, lil iddikhari, dan ajiya. Ajiya maganin wata rana, mace ta ajiye ne a bisa matsayin kaddara. To waɗannan abubuwan na ba da haya, in za a yi biki a zo a ba da haya, a haya, a je a yi fashion, sannan a dawo da shi, sai ka ɗauka nasu ne, amma haya aka yi. To wannan na ba da hayar da kuma abin da aka ajiye a matsayin kadara, to fihi ma ƙaulani, a cikinsa akwai maganganu guda biyu na malamai. Wasu suka ce za a ba da zakka, wasu suka ce ba za a bayar ba. Far'un, reshe, in kana huliyu dhahabi wal fiddati manzuman bi jawharin yumkinu naz'uhu min ghairi fasadin. Da ya kasance kayan ado na zinare ko na azurfa, wato yana tattare, an tsara shi da wani jauhari, yumkinu naz'uhu, wanda za a iya cizge shi daga cikin sa, min gairi fasadin, ba tare da an ɓata dinarar ba ko azurfa. Zukkiyal jawahiru zakatal urud. To nan abin da aka sa na jauhari, shi ma sai a fitar da zakarsa a matsayin zakatu urudi tijara, wato zakar kayayyakin kasuwanci. Kamar misali, a cikin dinari da azurfa an sa diamond ko an sa wani abu, wani dutse mai tsada wanda za a iya cire shi. Don aka zo kawai sai a ƙirga nauyin dinari da azurfa, su kuma waɗannan kayayyakin sai a yi musu zakka a matsayin urudu tijara. Wadhahabu wal fiddatu zakatul ain, shi kuma dinari da azurfa sai a yi musu zakka irin zakata aini. Walam yakun yumkin naz'uhu, idan kuma ba zai yiwu a cire shi ba, illa bi fasadin, sai dai idan an ɓata ɗayan, utiya li kullin hukmuhu, kowanne sai a bashi hukuncinsa. Wa qila, wata faɗa kuma aka ce al hukmu lil akthar, hukunci na abin da yafi yawa ne.
Dinare ko azurfa su suka fi yawa, kawai sai a ɗauke shi a matsayin dinare ko azurfa. Idan kuma jawahir ɗin su suka fi yawa, to sai a ɗauke shi a matsayin jauhari. Wallahu a'lam. Almas'alatu sabi'a, mas'ala ta bakwai, fi ma yajuzu min al-huliyyi, a cikin abin da yake halatta na daga kayan ado. Yace amma lin nisa'i, su mata, fa yajuzu mutlaqan, saki ba kaidi, ya halatta su sanya dinare su ɗaura shi, su sanya azurfa ko su ɗaura ta. Wa amma lin rijali, amma maza fa, fatajuzu tahliyatu sayfi bil fidda, abin da ya halatta gare su shine a yi wa takobi ado da abin da yake azurfa, ittifaqan, bisa ittifaqin malamai. Wa fi tahliyatihi bil zahabi, a cikin yiwa takobi ado da zinare, kaulani, akwai maganganu guda biyu. Wa fi ilhaqi sa'iri alatil harbi bisayfi, a cikin riskar da sauran aloli na yaƙi kamar irin su adda, bisalali, mashi, a gane irin waɗannan abubuwan, a ce an riskar da su da takobi, to ƙaula ne, akwai maganganu guda biyu na malamai. Sannan yace wa yajuzu tahliyatul mushafi bizhabi wal fidda, ya halatta a yi wa mushafi na alqur'ani, kamar misali ainihin kwaba ɗin, kamar nan misali gefen ka zo kai mata ado bizahabi, da zinare, wal fiddati, da kuma azurfa. Wannan ya halatta, ba laifi a cikin wannan. Wal khatam, zobanka ya halatta kai masa ado bil fiddati, ko kuma ya zamo kana da zobe bil fiddati na azurfa, khasatan shi kadai ga maza kenan. Kullu ma la yajuzu min huliyin wa awani fiddatin aw dhahabin fa fihi zakka. Mace duk abin da bai halatta ba na daga ado, wa awani fiddatin, da kuma wato ƙore na fidda, aw zahabin, ko na azurfa, fa fihi zakka, a cikin su akwai zakka. Wallahu ta'ala a'lam.